Sakamakon jarabawar kammala sakandare na Afirka ta Yamma, wato WAEC, na wannan shekarar ta 2025 shine mafi muni a cikin shekaru 5. Kashi 38 cikin ɗari ne kawai na ɗaliban da suka rubuta jarabawar ta WAEC suka samu kiredit 5 a darussan Ingilishi da kuma lissafi. Tuni hukumar shirya jarabawar ta WAEC ta alakanta faɗuwar ta bana da ƙarancin ilimin kwamfuta da kuma satar amsa da dai sauransu. Shin yaya masana ilimi ke kallon wannan lamari na koma baya ga ilimi? Kuma ta yaya za a magance waɗannan matsalolin da ma ƙarin wasu da suka janyo mummunar faɗuwar ɗaliban? Wannan shine maudu'in da shirinmu na Gaskiyar Magana na yau zai duba tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma domin tattauna wannan batu mun gayyato muku Dr. Aliyu Tilde, mai sharhi kan al'amuran ilimi kuma tsohon kwamishinan ilimi a jihar Bauchi da ke Najeriya. Dakta, barkanmu da kasancewa tare a shirin Gaskiyar Magana.
Barkan ki dai.
Yawa, Dakta, da farko yaya kake kallon wannan sakamako na WAEC na wannan shekarar?
Eh to, idan an ce shekara 5 wannan shine ya fi muni, sai in ce kusan an ɗauki gajeren zango ne. Amma dai a je akan cewa na shekarun baya sun fi kyau, saboda za ki samu cikin yara ɗari da suka ɗauki jarabawan daga 2020 zuwa 2024, za ki samu about 70% ɗinsu suna samun 5 credits da abin da ya fi haka, kuma haɗi da math da English, abin da ƙididdigan ya nuna kenan. To amma bana sai abin ya sauko zuwa rabi, zuwa 38 a cikin ɗari.
Bai ma kai rabi ba kenan.
Wato ma'ana kashi 62, yawa kashi 62 dai ba za su je jami'a ba a cikin sauƙi.
Mm.
Zai ɗan yi wuya, saboda ko da ka ci JAMB, idan ka je jami'a, to jami'a kuma ta karɓe ka, dole sai ka nuna 5 credits ɗin nan, kuma haɗi da math da English, musamman idan za ka karanta abin da ya shafi kimiyya ne da kuma subject kamar economics wanda suke da component na lissafi a ciki, to dole sai da maths.
Mm.
To kin ga waɗannan, kin ga kashi 62 na ɗalibansu ba za su je jami'a wannan shekara ba. That is what it means kawai, simple.
Mm.
Mm. Sannan kuma kamar yadda suka ce da masu sharhi a cikin fannin duk dai sun nuna sabbin abubuwa da aka kawo da kuma ƙoƙarin daƙile satan ansa da kuma abubuwa irin
Shi ne dama Dakta ya kawo ni ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran ilimi, menene kake hasashen ya haddasa wannan mummunar faɗuwar, musamman ma a darussan Turanci, baya ga abin da hukumar WAEC ɗin take faɗa?
na. To, abin da hukumar WAEC ɗin take faɗa na farko ya kai ya kada yara cewa a cikin subjects kamar guda shida haka sun fito da wani tsari wanda wato yara ne a cikin aji guda suke rubuta jarabawar, amma kuma kowa da irin tsarin ko kuma yanda aka jera tambayoyin, ta yanda ansansu da kai da wanda yake zaune a gefenka daban-daban ne. Kamar tambaya ta farko ba ita ce tambaya ta farko wanda yake zaune a gefenka ba. Don haka idan ka saci ansa a wajensa, shikenan ka faɗi jarabawa. To kuma kin san yanda musamman a akasarin makarantunmu suke, sace jarabawa kawai aka sani. Kalilan ne za a je wajen jarrabawa a tsaya a tabbatar da cewa yara ba su saci ansa ba. Sau da yawa ma malaman sai
Dakta, idan na fahimce ka, ka yi na'am da ɗaya daga cikin dalilan da hukumar WAEC ɗin ta faɗa kenan.
A sosai, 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 sosai. Dan ni na yi irin wannan, na fito da irin wannan tsarin shekara 23 da suka wuce.
wajen ɗiban ɗalibai zuwa ga wasu makarantu na musamman da muka kafa a jihar Bauchi. To da muka gane cewa local education authorities suna zuwa su ɗan ba da cin hanci wa invigilators ɗin, sannan sai a zo a kira wa yara amsa, sai muka ce to shikenan, babu damuwa. Shekara da ta kewayo sai muka fito da wannan tsari. Muka fito da question papers kashi duka, tambayoyin iri ɗaya ne duka, amma an canza yadda aka zuba su a question paper har canji gida 40, ba ma gida ɗaya ko biyu ko uku ba, gida 40. Ta yadda idan aka ajiye yara 40 a cikin hall, to kowane yaro jerin ansansa daban ne. So dole haka waɗannan jami'an local education authorities ɗin ransu kawai ya ɓaci, suka yi ta zage-zage, mu kuma muka samu abin da muke so. Yawa, mu tantance wane yaro ne yake da ƙoƙari a ɗauke shi, wane yaro ne ba yi da ƙoƙari ya zauna ya ci gaba da karatu a garinsu. So ina da experience na irin wannan tsarin jarabawar, kuma wallahi zai yi kyau, kuma amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ita ce yanzu ba da daman a yi haka. Kuma zan ƙarfafa wa WAEC gwiwa akan idan za su fito da fasalin tambayoyi 40 daban-daban daban, to su yi haka. Tunda akwai digital means inda za a gane a ɓoye cewa wannan type A ne, wannan type B ne, question paper wannan type C ne, wannan type D ne, wannan times X, Y ne duka. Ana ɗorawa domin dama marking ɗin za ki iske wato ba wai hannu ne yake marking ɗin objective ɗin ba. Ana sakawa scanners ne. So suna iya identifying ɗin wannan type kaza ne, wannan type kaza ne, kuma su yi marking hankali kwance. Wannan yana da kyau domin dole dole a dakatar da sata amsa. Wannan yana ba mu matsala a jami'o'i, mu da muke koyarwa a jami'o'i. Yara suna zuwa wanda ko sentence ba su iya ba su shiga jami'a, ka rasa yadda za ka yi da su.
Kuma suna da sakamakon jarabawa na shiga mai kyau.
Ka rasa yadda za su yi da su. Gashi kuma suna da sakamakon jarabawa mai kyau fiye da kai naka ma lokacin da ka yi naka zamanin shekara 40 50 da suka wuce.
Haka, Dakta, a baya ka yi maganan cewa akwai jami'an makarantun gwamnati da suke taimakawa wajen irin wannan satar amsan. Akwai masu zargin cewa makarantu masu zaman kansu na tuntuɓar hukumomi da ke shirya irin wannan jarabawar.
Sosai.
Shin
Ai su ma makarantu masu zaman kansu, su ma makarantun masu zaman kansu, in fact, kin san tunda su sun danganci kuɗi ne, su ne ma za su tabbata cewa ana cin jarrabawa a wajensu.
Dama shine abin da nake son na dama shine abin da nake son na ji, shin da gaske ka taɓa?
An fi karatu a gunsu. Yawa, yes, yes, an fi karatu a wajensu kam. Yawa, an fi karatu a wajensu, ba kya haɗa yawan karatun da ake, tsagwaron karatun da ake na yara da ke makarantun kuɗi da wanda suke zuwa shakura.
Mm.
Ba za ki haɗa ba samsam, amma da zaran an zo jarrabawa dukkan warja ce. Saboda idan suka bari aka faɗi jarrabawa a makarantarsu, to su fa kasuwancinsu ya mutu. Don haka mai wannan makarantar ba zai yadda ba, duk hanyar da zai bi ya tabbata an ci jarrabawa a makarantarsa, saboda kuɗi a cikin aljihunsa yake karewa, kasuwancinsa ne. Ɗan adam kuma zai yi komai saboda ya kare dukiyarsa, gaban ransa ma sai ya ba da dukiyar, sai ya ba da ransa saboda ya kare dukiyarsa.
Mm.
So to that extent shine yasa su ma makarantu kuɗi su ma suna da hannu a ciki, ana yi a cikinsu. Mafita kawai ita hukumar jarabawa ta ci gaba da wannan tsari.
Amma Dakta shine Dr. Aliyu, kana ganin hukumomin gwamnati musamman mata fannin ilimi sun san da wannan badakalar?
Bari in gaya miki, shekara 30 da suka wuce, ina koyarwa a wata jami'a, ba zan faɗi sunan jihar ba.
Mm.
Kwamishinan iliminsu shi ya riƙa bi makaranta makaranta a cikin capital ɗin. Wannan ina gaya miki sama da shekara 30, wajen shekara 37.
Mm.
Ya ce fa kowane principal ya tabbata ya dawo da 80% yara sun ci jarabawa. Duk yanda zai yi ya tabbatar da haka. Kwamishina da kansa.
Kwamishinan ilimi.
Kwamishinan ilimi shekara 37 da suka wuce.
Tun ma a wancan lokacin kenan.
To yanzu an ƙara shekara 37 na lalacewa. Ya ta menene kike tsammani ake ciki?
Amma Dakta, menene kake ganin ya sa hukumomi ba za su ɗauki wannan mataki ba? Matakin da ya kamata idan za a ci gaba da shekara 30 da wani abu, yanzu abun kullum ƙara lalacewa yake yi.
Dalilin da zai sa Mm. Ai hukumomi, abin da hukumomi kawai za su iya yi, hukuma ɗaya ce za ta iya yin wani abu, ita hukumar jarabawa. Amma wallahi ina gaya miki, jihohi kam da su local government, in fact ba ma hannun local government ba, amma dai ma'aikatun ilimi na jihohi, ko da kwamishina yana son a daƙile satan amsa da sauransu, su makarantun nan za su san yadda za su yi. Makarantun nan, hajiya, sun yi yawa. A jiha guda za ki samu makarantun sakandare 500, 700, 1,000 na private da kuma na public. Ta yaya kwamishina zai iya controlling ɗinsu ko da idan yana so ya yi? Ai control guda ɗaya, tunda Allah ya kawo fasaha. Dama da abu biyu ake controlling ɗin ɗan adam, abu biyu. Ɗaya fasaha, biyu doka. So doka bata yadda ka yi satan jarabawa ba, an ji wannan, amma in za ki shekara 1000 kina wa'azi a makarantu, to ba za a saurare ki ba ranar jarabawa. Don haka dole ɗayan shi ne za mu mai da hankali a kai, fasaha. Tunda Allah ya kawo mana digital means har da su AI da sauransu. To yanda hukumar jarabawa ta fara wannan abun ta hanyar fito da dabarun da mutum ba zai iya bugewa ba, to shine kaɗai hanya. Zan baki misali, lokacin da MTN da sauransu suka fito da katinsu na recharge, duk cewa ake a kwanan nan 'yan Najeriya tuni za su buge su, za su je su fito da wasu nambobi shikenan kawai a riƙa sayarwa. To wanda suka karanta mathematics sosai sun san cewa ba zai yiwu ba. Saboda nambobin nan suna bin wani series ne wanda ɗan adam ba zai iya ƙirƙirarsa ba. Kuma har yau ɗin nan baki ji wanda ya ƙirƙiri komai ba.
Mm.
Amfani da fasahar zamani ita ce kaɗai za ta gyara mana ilimi da lura da ilimi da inganta shi sosai. Lokacin ke rarra kwamishina, abin da ya taimake ni kenan sosai sosai wajen controlling ɗin ɗabi'un malamai da kuma ɗalibai da kuma makarantun karan kansu. Ba da faɗa ba, ba da komai ba, ta hanyar na'urar kwamfuta. Ta yanda za ka iya sanin darasi nawa aka koyar a makaranta kaza a yau, kana cikin ofis ɗinka a zaune a cikin garin Bauchi. To duk babu abin da fasahar zamani yau ba za a iya controlling ɗin ɗan adam ba ta hanyarsa. Sai kuma na biyu shine amfani da kwamfuta wajen rubuta jarrabawar.
Shi ne yauwa Dakta, yana ɗaya daga cikin dalilan da aka ce ya janyo wannan mummunar faɗuwa a wannan jarabawar.
Wannan kuma yawa yawa To haka shi ma idan kika bi tarihinsa, mu muka fara yin JAMB shekara 47 da suka wuce a 1978. A lokacin duk bugun ƙato ake yi, komai da fensir ɗinka ne da waye za ka yi da sauransu, a tattara ansoshi a tafi da su Lagos a je a yi makin, a yi me me me. Yanzu ana tafiya ana tafiya, yanzu JAMB ta kai ga cewa da kwamfuta ake yi, ba inda za ka sa biro.
Mm.
Don haka tuntuni muke kira ga WAEC da NECO cewa su ma su fara tunanin rubuta jarraboyinsu ta hanyar kwamfuta. WAEC ta fara da waɗanda suke November, December, don suna jarrabawa iri biyu ne. Akwai wanda suke yi na May, June, shine na makarantu. Akwai wanda kuma iri na irin ki wanda ba ma makaranta suna yi.
Dakta baka ganin Dakta baka ganin irin shigar da jarabawa ta tsarin kwamfuta zai iya zama ƙalubale, duba da cewa akwai ɗalibai da dama da suke karkara ba su ma taɓa ganin kwamfuta ba?
Yawa ƙwarai, ina kawo ki. Wannan sun fara yi a na November, December. To.
To yanzu sun fara shigar da wani component na May, June ɗin shi ma a ɗan fara kaman multiple choice questions, wato objective kenan, shi ma a yi ta hanyar kwamfuta kamar yadda JAMB suke yi.
Mm.
To sannu a hankali za a kai ga rubuta essay ma akan kwamfuta ɗin. Sai dai babban ƙalubale musamman ga waɗanda suke zuwa makarantun gwamnati shine ba su san kwamfutocin nan ba ma, akwai wanda ba su ma taɓa ganin kwamfuta ba ma. Don haka akwai aiki mai girma sosai, hatta masu zuwa private ɗin, wajen kashi 70% a cikinsu da suke garuruwa domin private ɗin suna suka tara, su ma ba su san kwamfuta ba. So don haka dole yanzu a shigo da maudu'in koyar da kwamfuta a aikace, ba kamar da da ake koyarwa nazariyan ba, a theory ba.
Mm.
A'a, dole yanzu a samar da computers ɗin a kowace makaranta. Kowane yaro idan ya shiga SS1 ya fara koyon typing da amfani da kwamfuta da sauransu. Domin idan ya zo SS3 zai rubuta jarrabawa, ya zama ala ilimin zai rubuta ba tare da damuwa ba. Wannan kuma sai an sa kuɗi mai yawa, gwamnatocin jihohi sun sa kuɗi mai yawa wajen yin wannan. Aƙalla idan suka daina yin gadar sama na shekara ɗaya ko biyu, to insha Allahu za a samu kuɗin da za a sa kwamfutocin nan a cikin akasarin makarantun da duk ɗan SS1 zuwa SS3 na gwamnati zai iya yi. Su kuma dama makarantu masu zaman kansu kuɗi kawai za su sa iyaye kawai su biya, su wannan ba su da problem. Dama kana da kuɗi ne ya sa ka kai ɗanka can.
Haka.
Domin haka idan za su caje ka kuɗin amfani da kwamfuta, so su yi amfani da wannan su sayo kwamfuta, wannan yana da sauƙi. Amma na gwamnati, muddin ana gadar sama a inda ba a buƙata, muddin ana facaka da kuɗi, to cimma wannan buri na samar da kwamfutoci a kowace makaranta da matsala. Sannan na biyu, su jami'an ilimi su tabbata ba su ci amana idan aka kawo kwamfutocin nan ba. Akwai laboratories da yawa da aka kafa a makarantu daban-daban, har a makarantu a ƙarƙashin ma'aikatar da na shugabanta, a ƙauyuka da garuruwa da aka yi musu computer labs. Hajiya, a zo a samu ɗaki a cika shi da kwamfutoci saboda yara su koya. Tun sama da shekara 7, shekara 5, shekara 4 da suka wuce, wasu ma shekara 10. Wallahi hakan nan za a haɗa baki da shugabannin makaranta da mai gadi da manyan gari a sace computers ɗin nan gaba ɗayansu. A wata makaranta aka ma ƙone ɗakin gaba ɗaya aka yi. To idan shugabannin makarantu da malamai da manyan gari ba su canza halinsu ba, to kwamfutocin nan suna cikin haɗari.
Dakta, idan na idan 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 na tambaye ka wannan abu da kake faɗa a haɗa baki da shugabannin makarantu da shugabannin al'umma, za a iya alakanta shi da rashin kishin al'umma da kuma son zuciya?
Yara kuma ba za su koya ba.
Wasu na ganin idan hakan, wasu na ganin rashin 'ya'yan ire-iren waɗannan mutane a irin waɗannan makarantu na taka rawa wajen rashin mayar da hankalin da ake gani a makarantu.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. To, shi har akwai wani babban abokina wanda kullum zai yi magana sai ya ce duk wani jami'in gwamnati wanda yake riƙe da mukamin gwamnati a yi doka a tilasta shi sai ya kai ɗansa makarantar gwamnati.
Gwamnati.
Yawa, wannan ya saɓa wa ɗabi'ar ɗan adam, dalilin da ya sa ba zai yiwu ba kenan. Kowane ɗan adam yana son abin da ya fi alheri wa ‘ya'yansa, sannan wa matansa, sannan wa danginsa. Haka Allah ya tsara abun tsari, tsari, tsari. Domin haka ka ce masa ya ɗebi ‘ya'yansa ya kai wajen da ba yi da inganci. Wajen wa'yannan mutanen da na gaya miki da suke cin amana, suke sace kwamfutoci, suke sace abincin da ‘ya'ya maza da mata za su ci su sace. Ta yaya za ka ce wani yana masinja a ma'aikatar ayyuka Ko a da asibiti, a ce a'a, sai ya fitar da ɗansa daga inda zai samu ilimi mai inganci ya zo ya miƙa wa waɗannan maciya amana.
To amma Dakta, ba su suka fito suka yi rantsuwa suka roƙi al'umman nan cewa ku zaɓe mu za mu kyautata rayuwarku ta waɗannan fannonin ba?
Zai wuya. Hajiya, idan da rantsuwan nan tana aiki, ai da Najeriya yanzu ba a nan ake ba. Su ma ma'aikatan ai sun yi rantsuwa. Yanda kika ga a kome ya lalace, kowane fanni na gwamnati ya lalace, to haka nan shi ma ilimin ya lalace. So reflection ne na lalacewa al'umma gaba ɗayanta. Dalilin da yasa ba mu da security kenan, dalilin da yasa ba mu da kiwon lafiya kenan, dalilin da yasa duk wani abu wanda da kika san ana samun sa, lantarki ne, ruwan famfo ne da sauransu a wadace, yau duk babu su. Ba wai don babu kuɗin ba ne, a'a, babu amana ne wacce za ta riƙe samuwar waɗannan abubuwa. Kowa zai rantse cewa wallahi idan aka bashi zai riƙe amana, ya sa gafaka Ƙur'ani ya rataya, amma kuma a ƙarshe yana fita daga wajen shine zai fara cin amana. Illa man rahima rabbuhu.
Dr. Ali Tilde, ana zargin ɗalibai da rashin mayar da hankali akan karatu musamman a wannan zamani na kafafen sada zumunta.
Sosai.
Kana ganin social media ta taka rawa wajen faɗuwar ɗalibai a wannan jarabawar?
Wannan shine dalili na uku a cikin dalilai huɗu. Wato kafafen sada zumunta yanzu sun zame annoba ga yara, saboda wayoyi, manyan wayoyi wanda da sai manyan mutane ne suke da su, yanzu an samu 'yan Chinan su suna nan birjik da yawa, kowa, 'yan mata da 'yan maza a sakandare suna da su. Domin haka kana koyarwa ma wani yana nan yana kallon TikTok ko Instagram ko yana kan Facebook ko yana chat a WhatsApp. Kana koyarwa a cikin aji, in ya je gida, hajiya, yaya wannan yaro zai yi karatu? Ba zai yi karatu ba. So koyarwar da ake masa a cikin aji ma, a ɗan haska masa topic ɗin, maudu'in, ya ɗan gane daga farko farkon ganewa, sai ya je gida ya yi karatu mai zurfi da zai gane shi sosai. To a nan ɗin ma bai mai da hankali ba. Ina ga idan ya je gida. Dalilin da ya sa kenan da yawa za su ƙare jarrabawa sai dai ta ci gaba da munana idan an ce za a yi batun social media ana nan, muddin yaro ba zai kau da kansa daga kai ba, ko kuma ba za a kawar da kan yara ba daga kai kamar yadda waɗansu ƙasashe na Turai da sauransu suka fara yi, to za a ci gaba da samun wannan matsala. Shi yaro in dai yana son ya ci WAEC da NECO da JAMB, ya tabbata lokacin da ake cikin karatu, ake cikin term a makaranta, yana karatu aƙalla na awa 9 a rana. Awa 9. Sannan idan ana hutu ne, aƙalla ba a kasara ba yana karatun awa 16. Ko yana makarantar kuɗi ko yana ta gwamnati. In yana wannan nazari kuma ya tabbata yana da textbooks wanda aka ce su ne ake buƙata da suka yi covering ɗin syllabus ɗinsa na kowane subject. Ƙa'ida ta biyu kenan, banda batun yin karatun kansa, yana da textbooks ɗin nan a kowane subject cikin subjects 11 wanda zai rubuta. Sannan kuma a ƙarshe yana da past question papers aƙalla na shekara 10 da suka wuce, kuma ya amsa kowace tambaya a ciki kafin ranar jarrabawa. To ina tabbatar miki in dai ya yi wannan, babu yanda za a yi, ko Ingila wala aka ɗau ɗan Najeriya da ya yi wannan karatun aka kai shi ya rubuta jarrabawa ta GCE, zai ci.
Dakta, ba gashi yanzu nan mun ga yara sun je Ingila ba kuma sun yi nasara suka dawo wa da Najeriya da abin alfahari.
Iyaye su san wannan, yara su san wannan. To a tambayi karatun da suka yi.
Haka. To Dakta, kafin mu yi sallama, Me za a iya yi a magance satar jarrabawa da ɗalibai ke yi?
Na'am. To, kafin in baki ansa akan wannan, akwai na hudunsu, shine malamai.
Mhm.
Tsadar rayuwa da aka samu a shekaru, musamman a shekara 2, 3 ɗin nan da suka wuce, da fetur ya yi tsada, da lantarki, da abinci da sauransu suka yi tsada. Wannan ya sa malamai ba sa iya ba da rabin lokacin da da suke bayarwa a makarantu. Har a jami'o'i. Dole suna fita su je su nemi wani hanya, musamman noma, wanda za su samu su ciyar da iyalansu su biya bukatunsu. Wannan yana da direct impact akan performance ɗin yara, saboda babu isasshen lokacin da za a koyar da su. To idan malami baya nan, ina ga ɗalibi, shi ɗalibin zai zo? Don haka absenteeism na ɗalibai shi ma sai ya ƙaru.
Mm.
Sannan akwai kama a gurarenmu kuza, aikin kuza yanzu da kuma ma'adinai da ake yi ko ina a nan arewa. Wallahi yara maza fiye da rabinsu ba sa zuwa makaranta. Suna can wajen kuza inda za su dawo da 20,000 a wuni. Iyayensu ma sun fi son haka a kan su je su makaranta. So wayannan abubuwa a cikin shekara 3 nan duk sun tattaru, sun tattaru, mun fara ganin effect ɗinsu a bana ɗin nan a sakamakon jarrabawar bana. To batun kuma hana sata jarrabawa, kamar yadda na yi miki bayani, yana rataye kan hukumar jarrabawa ne.
Mm.
Amma da kuma hukumomin makarantu wanda ake da shugaba mai ƙarfi, wannan yana iya yin iya ƙoƙarinsa. Amma mafi sauƙi yadda za a yi controlling ɗinsa shine amfani da fasahar zamani.
To madalla Dr. Aliyu Tilde, mun gode ƙwarai da ka kasance da shirin Gaskiyar Magana, kuma ga baki ɗaya da haka wannan tattaunawar tamu ta yau ta kammala. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki, Binta Aliyu Zurmi da na kasance da ku nake muku sallama daga nan Bonn. Bisalam.